Shiga cikin falon, idanun shi suka sauka akan katon kyakkyawan hoton Zara wanda ta yi shi a lokacin da take saukowa daga cikin jirgi. A jikinta akwai bakar suit, sai ta yi rolling with gele a kan wuyanta har zuwa kanta. Fuskarta akwai full makeup don ita gwanar kwalliya ce, abin da yake karama Ishak kaunarsa don yana son mace 'yar gayu. Ta saki silent smile ɗin da ke kayatar da fuskarta mai matsakaicin kyau. Duk da kallon Dr. Rukayya, wato mahaifiyar shi, bai hana shi karasawa ga hoton ba. Ya saka yatsan shi guda ya zagaye gefen kumatunta da ke murmushin. Lokaci guda idanun shi suka canja kala, ya juya kamar zai fashe da kuka. Muddin zai dinga kallon hoton Zara, ba zai taɓa kallon wata ɗiya mace da gashi ba. Face ɗin Zara mai kamanni da zaransa. Ya daɗe tsaye jikin hoton yana son tabbatar ma kanshi bambancin da ke tsakanin wancan Zara karamar da kuma real Zaran shi, amma ya kasa gane ko da abu ɗaya da zai iya tabbatar mishi cewa ba fa Zaran ce ta koma kankanuwa ba. Dr. Rukayya ta taso a hankali zuwa kusa da ɗan nata, ta dafa bayan shi cikin sanyin jiki alamar tausayawa kamar yadda ta saba. Saɓanin da, a yau fuskar shi fayau take, babu tarin damuwan nan da ke ɓoye kyawun fuskar tashi. Kama hannayen shi ta yi duka guda biyun, idanun shi cikin nata, duk da nata idanun suna manne da siririn farin glass ɗin medical. Sai da ya ƙawata fuskar shi da murmushi sannan ya ce, "Mommy na, na samu Zara, Zara ta dawo gare ni mommy. A wannan karan ba za ta yi nesa da ni ba, diyarki ta dawo gare ki mom." Da hannu ta dakatar da shi, "Ishak, wai sai yaushe zaka san cewa wanda ya mutu baya dawowa ne? A yaushe ne zaka san cewar Allah da ya ɗauki Zara ya fi mu kaunarta? Sai yaushe ne zaka daina takura kanka da lafiyarka akan wadda babu ita a doron duniyar nan? Zara ta mutu, a gaban idanuna aka wanke gawar Zara. Zara diyar kanwata ce, ni ce na rene ta tun daga ranar da mahaifiyarta ta haife ta, bata ko ga fuskarta ba, ta kwanta dama ta mutu. Na so Zara, na tausaya ma Zara, na sani baya gani kai ne mutum na biyu da ya sha ɗawainiya da Zara, amma ka sani Zara ba Rukayya bace ba. Amin. Amma ka sani Zara ba rayayya bace ba. Mu taya ta da addu'ar gafara da kuma neman dacewa, don Zara mutum ce guda har da kari. Amma ya muka iya? Allah ya fi mu ƙaunar Zara, ya amshe ta a daidai lokacin da muke da buƙatar ta. Sai mu bi ta da addu'a, kai kuma ka saka dangana wa ranka, ka rungume kaddara matsayinka na musulmi na gari." Bai katse ta ba har sai da ya tabbatar da ta kai aya, sannan ya ja hannayenta zuwa ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna yana fuskantar ta. Bayan ya gama sai ta dukkan nutsuwar shi gare ta don ta yarda da shi, ta kuma gane bai zo da wasa ba a wannan karon. "Mom, wallahi ki yarda da zance na mom. Na ga Zara ganin idanuna. Zara dai mun taɓa. Zara dai mom, na kalle ta. Zara mom dai tana cikin student mom. A tattare da ita akwai yarinta. Na sani ba wai asalin Zara ta bace ba, amma ina da tabbacin wannan ita ce Zaran da Zara na take gaya min a ko da yaushe. Ita ce wacce Zara take faɗa min cewar Ishak, za ka samu Zara madadina ko da bayan raina, za ka samu Zara da za ta ɗauke maka kewata. Na roke ka da ka ɓoyen, na roke ka da ko bayan babu raina, ka jirayi Zara, ka so ta kamar yadda kake so na, ko ma fiye da hakan. Ina mai tabbatar maka da cewa ita ce alkhairi a gare ka." Ya ci gaba da faɗin, "Mom, da ni da ke a duk wani ahali na gidan nan ya san da hakan. Mom, ki nutsu ki tuna maganganun Zara dan Allah, ko da ke ce. Mom, ki nutsu ki tuna maganganun Zara dan Allah, kada ki ce wai bana cikin hayyacina." Dr. Rukayya ta miƙe cike da tsantsar tashin hankali, tana zagaye katon falon, hannunta goye a bayanta. Akan fuskarta akwai zallar damuwa da kuma rudani, sai dai kuma bata san ta yaya za ta iya karyata Ishak a irin wannan lokacin da ya zo mata da maganan sahihi ba. A duk nazarinta da kuma Hasashe irin nata, tana da tabbacin Ishak yana cikin nutsuwar shi ne. Ta sauke numfashi. Ita kam a duk tarihi ko a mafarki, kai a fim ko fili, bata taɓa ganin soyayya zahirin ta irin ta Ishak da Zara ba. Idan Zara ta yi ciwo, Ishak ko baya ƙasar shi ma sai ya ce bayi da lafiya. Kuma ɗas inda Zara ta ce yana mata ciwo, to shi ma nan ɗin zai ce yana masa ciwo. Kai ta sha jaraba soyayyar tasu, tana ganin kofalan ne suka haɗa mata, amma ina, sai ta ga zahirin ƙauna ne kawai da kuma haɗuwar jini. San ba za ta iya wance kali da buƙatar Ishak a wannan lokacin da yake neman taimako daga gare ta ba. Ta taka a sannu ta isa gare shi, ta dafa kafaɗar shi. "Ba zan kira ka da wanda baya cikin hayyacin shi ba, Ishak. Na sani soyayya ba karya bace ba, ko ma dai menene, ka ci gaba da bibiyar yarinyar, ni kuma zan samu lokaci ka kai ni har gidansu in ganta da idanuna don tabbatar da gaskiyar zancenka. Kafin nan ka sama ma zuciyarka salama. Zara Adam ta Ishak ce." Ya wani ɗane bayanta yana faɗin, "Thanks so much, my lovely mother." Ta murmusa kawai gami da kama hannayen shi zuwa dining don bashi abinci. Wannan kenan. Barin je ɓangaren can. Zugar su Zara da aka taso daga makaranta, kai da ka gansu babu tambaya ka san yau akwai masifa. Ita da ƙawayenta duka za su tsere mata a shekaru, amma ta fi su yanayin girma saboda jikinta irin gaba-gaba ɗin nan ne. Su shida reres duka suna fadanci wa Zara, wadda ke ta ruwan bala'i. Ta ɗaura kallabi saman hijabi, ta ci ɗamara da dardumar da suke zaunawa kanta a makaranta. Wannan kenan. Bakinta har wani kumfa yake, tana ba masu Ummilolo labarin yadda za su ci uwar DJ Ali, wacce ta saka malam ya yi mata bulala biyu ɗazu a aji. Ta raba yaran gida uku, ta ce, "Ke Ummilolo, ku ne da Himda za ku shiga gidan, sai ku ce a san muku ruwa za ku sha. Daga nan sai ku ce ina Dije kawarmu, ta zo ta raka mu. Tana zuwa mu kuma za mu laɓe zaure, mu kunshe mata baki, mu jawo ta lungun da za mu bata kashi. Wallahi sai ta gane bata da wayo." Sauran yaran suka ce, "Eh fa, haka za a yi kuwa." Nan da nan suka tafi ɗu kamar garkin tumakai. Kafin su kai gidan su Dije, yamma ta yi sosai. Can wani kango suka hango almajiri yana kashi. Zara ce ta fara hango shi, ta ja da baya da sauri, ta ce da sauran ƙawayenta, "Ku tsaya kai, ga almajiri yana kashi, a samu ɗan dutse a jefa ta kashin tasa." Suka laɓe suna leken shi. Can Umilolo ta ɗauko dutse suka harba, aiko sai ta sako a kiyar almajiri. Suna faɗin, "Amma ka iya kanannaɗe maciji." Ko wando bai gama sakawa ba ya biyo su a guje, da yake ko barewa nan ta gansu ta bar su. Almajiri ko kurarsu bai gani ba. Ba su yi birki ba sai zauren su Dije. Sai da suka huta sannan suka gyara kamar natsatsu. Ummi Lolo ce ta shiga da sallama. Innar Dije na alwala mangariba, ta amsa da kallon rashin sani a fuskarta. Ummi Lolo ta gaishe ta, ta amsa ganin, sannan ta ce, "Don Allah a san mun ruwa zan sha." Matar mai fara'a ta ɗebo musu ruwa a randa mai sanyi. Ummi Lolo baki kawai ta ɗofana, ta miƙa kwanon tana faɗin, "An gode." Matar ta ce, "Yawwa." Tana juya baya Ummi Lolo ta yi mata gwalo, sannan ta ce, "Ina Dije? Yau ban ganta a makaranta ba." Matar ta juyo da fara'a ta ce, "Aiko na aike ta siyan manja, ai ta daɗe da dawowa. Ke ma na ga kin makara, ko aikenki mamanki ta yi?" Ummi Lolo ta yi mata gatse tana faɗin, "Mm." Matar ta ce, "To, a yi maza a kai lada gida ko." Nan ko Ummi Lolo ta juyo da sauri ta fita don yi ma ogansu Zara albishir, amma sai ta hango Zara ta naɗe kafar wando, ta cire hijab ta ajiye gefe guda, tana turza ƙafafu a ƙasa. Sauran yaran sun ja musu layi tsakanin ita da DJ. Da gudu Ummi Lolo ta ƙaraso ta bugi ƙirjin DJ, sannan ta bugi na Zara, ta ce, "Wanda ya ji zafi ya rama." Ai kafin ka ce me, Zara ta kai ma DJ duka, ta ce, "Ni na ji zafi." DJ da tuni jikinta ya ɗau rawa ta ce, "Ni dai ba faɗa na zoyi ba, uwata ta aike ni kuma ina jin maganar uwata." Zara ta fiddo manyan idanunta da faɗin, "La la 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 la, to waye bai jin maganar tasa uwar?" DJ da ido ya cika da hawaye ta ce, "Ki gani Zara, Ta kai mata duka nan fa faɗa ya sarƙe. Zara ƙarfi kamar doki, nan da nan ta dinga sunkute jije a ƙasa. Yara suna ta musu waƙar ba mu rabawa sai dai mu ƙara zugawa. Buge cikin Zara ko har wani ƙara zaƙewa take yi tana nausar ruwan cikin DJ. Ishak da ya dawo daga gidan abokin shi Sadiq, suna ta takowa da ƙafa saboda hanyar ba ta da kyau, ya yi fakin motar shi a can farkon unguwar. Ya ci gaba da ba ma Ishak labarin abokina, ya ci gaba da ba ma Sadiq labari, abokina, kai idan ka ganta san ba ta da maraba da Zarata. Sadiq ya ce, gaskiya abokina ka kamu sosai wallahi. Ishak ya saki dariya kasaita. Ishak ya saki dariyar kasaita da cewa kawai kamanninta da Zara ne ya saka na ji wani mayan santa. Kai baya ga Zara ban taɓa ƙaunar wata ɗiya mace kamar ta ba. Sadiq ya kwashe da dariya, gaskiya abokina, ko da ban ga gyal ɗin nan ba na san mai zafi ce, dan na san baka yi da kwaila. Ishak ya murmusa, maganar shi ta maƙale a ciki sakamakon hango Zara da yayi da bataliyar yara suna dambe. Zara har ƙara overtaking take yi. Sadiq da ke duban yaran ya ce, kai yarinyan can ba dai masifa ba, lallai Allah ba ranar da rana za ta fito ta faɗi ba a raba wannan yarinya masifaffiya faɗa da yara ba. Yarinya sai ka ce shedaniya, wannan zanga wanda zai kwashe ta, gaskiya da kwai bala'i. Ishak ya ji ƙirjinsa ya buga dam. Ko mu je zuwa guys, lalle fa labari yanzu aka fara. Lalle fa kada ku manta a cikin littafin da muke mai suna Mijin Ƙwaila. To ga ka dai ga wanda zai kwashe ta, ko yaya za ta kaya? Ku dai ci gaba da bibiyo Dan Salma don jin wannan ƙayataccen labarin mai suna Mijin Ƙwaila. Wata nake cewa ni ɗin ne dai naku Dan Salma mai nishaɗantar da ku, faɗakarwa, ilmantarwa kullum da koyaushe. Na zo muku da ɗan wannan labarin, nake cewa zan huta a nan in ɗan sha shayin in Indiya in samu nutsuwa kaɗan, sannan sai na zo muku da ci gaban labarin nan. Sai mun dawo kawai. To kuma je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya. Ishak ya ji ƙirjinsa ya ba da dam, amma da yake jarumi ne sai ya fisge game da janye hannun Sadiq da faɗin, kai abin da ya dame ka malam. Sadiq ya sake kyalkyatawa da dariya yana faɗin, Allah yarinyar ce sofo ne. Ishak ya ja tsaki bai tanka masa ba. Sai gab da isha'i Zara ta nufo gida, ƙirjinta yana bugun uku uku, a ranta tana addu'ar Allah ya saka Umma ba ta tsakar gida. Lalabowa ta yi tana sanda lokacin da ta shigo gidan, takalmanta a hannu, bayan ta fara zira kanta daga gidan babu kowa. Tafiya ta fara tafiya sadab sadab da nufin faɗawa ɗakinta, sai dai bata yi aune ba ta ji Umma ta cafke ta sharaf. Ta waigo fuskarta da alamun tsoro, kafin ta yi wata magana Umma ta kifa ta da mari da tambayar daga gidan uban wa kike? Zara idanu suka raina fata ta fara roƙon Umma, wayyo Umma na, ki haƙuri, ba zan sake ba. Umma ta ce, rufa min baki shashashar banza, ba zan ƙara jin karaɗinki ba, domin kuwa karaɗinki da ne take tasiri banda yanzu. Me yasa kike son saka min hawan jini ne Zara, abin da duka yan uwanki ba su yi ba? Umma ta kare maganar kamar za ta yi hawaye. Zara dai kuka take tana, Allah Umma na daina. Umma bata barta ba sai da ta yi ligi-ligi da ita ta sake ta, ta fara haramar yin alwalar isha'i. Zara ta kyalla idanu ta ga Umma ta shige ɗaki, hakan ya bata damar sake fecewa daga gidan da saurin gaske. Lalle ba kya gajiya. Ba za ta mance da irin kirarin da suke yi wa kansu ba, wai a buga a sake buga ba ta maganin ɗan iska, sai dai ta kara masa ƙarfin fata. A zauren su Ummilo ta laɓe tana ƙwala ma Ummilolo kira. Hajiya Hajara kishiyar innar Ummilolo ta fito tana masifa dan ta san Zara ce. Ke wai wace irin ballagazar yarinya ce, halan ke kan uwarki ba ta kwaɓa miki? Duba duka duka yaushe kuka shigo gidan, amma da yake baki da tarbiyya har kin sake fitowa. To oya maza fice a nan, Ummi babu inda zaka je. Shegiyar yarinya, yarinya mai kama da ɗinya, ke baka halinki baki. Zara ta murguɗa baki tare da cewa ba dai ni ba. Inna Hajara ta ce sai dai ubanwa. Zara cikin rashin tsoro ta ce sai dai ubanki. Aiko Inna Hajara ta yi kanta. Zara ta juya da niyyar guduwa, amma tuni Inna Hajara ta cafke ta, mari biyu kwarara ta yi mata, ta ci gaba da faɗin duk iskancin da kike yi ƙyale ki ake yi, wallahi kin shigo gona ta ubanki zaki ci. Zara da yake ruwa ruwa ce tuni ta ɓarke da kuka, ta yi waje a guje, ta koma kofan ta ko.
Ta kuwa koma ƙofar gida tana tara duwatsu, ta dinga yi wa gidansu Ummi Lolo ruwan duwatsu. Duk da haka bakinta bai sassauta da zagin da take ɗura ma Hajara ba. A tsorace dan Hajara a tsautsayi dan Hajara ya fito za shi kicin ɗaukar abinci, dutsen ya sauka a kan shi, jini sosai ya tsinke. Ganin hakan ya saka Hajara kama hannun shi suka nufi gidansu Zara tana masifa. Zara daga nan zugar yaranta suka ja abinsu. Wannan kenan. Laɓe suke a lungu kuwa sai ga nan Inna Hajara ta zo ta dawo da Abbalo an saka mishi bandeji a ka. Zara da sauran ƙawayenta suka yi musu a ture da ƙasa har cikin bakin Hajara da idanuwanta. Zara da ta duka tana kyalkyatawa dariya ta ce, "Kuma wallahi kika sake duka na, sai na kama wannan dan naki a Islamiyya, sai na fasa mai baki." Inna Hajara ta ce, "Tsinanniya, ki je zaki samu daidai ke." Zara da ke wani gantsarewa ta ce, "Tsinanniya tana bayan uwarta tana shan nono." Sauran yaran suka kwashe da dariya. Ƙarshe dai Inna Hajara ganin za su kunyata ta a gaban mutane ya saka ta sulalewa ta yi gida. A can ta ɗora sabon bala'i, tana sauke kwandon zagi akan Zara da iyayenta. Wannan kenan. A filin gida ma Zara sai da suka damban, a filin gada ma Zara sai da suka yi dambe da yara kusan uku. Daga nan ta ce a yi zuga a tafi jan faɗa. Suna tafe, duk wanda suka gani sai sun tsokana, wani ya ƙyale su, wani ya bi su a guje, amma baya iya kamo su. Daidai wani lungu suka hango saurayi da budurwa suna taɗi. Zara ta ce, "Yauwa, alhamdulillah, dama wancan Habibar da ke fira prefect ɗin makarantar mu ce. Ga ta muguwa ta yi ta dukan mu, ku zo mu je." Yara suka bi ta zuwu tana gaba, da yake garin akwai hasken NEPA da kuma na farin wata. Habiba na tsaye gefen saurayin nata, can gefe wasu samari ne da ta gama yi wa wulaƙanci. Ta ga mai mota ya zo. Bata saka hijabi ba sai ɗan gyale da ta tsaya a iyakar kafaɗunta. Gefe da su teburin masu shayi ne da masu tsire. An fara an kafa majalisa ana ta chapter. Zara tana isa kusa da Habiba ba ta yi wata wata ba, ta saka iya karfinta ta fincike zanin Habiba. Habiba gashi sam ba ta saka wuya ba, sai ga ƙafafun Habiba tsaye zalo-zalo. Zara kuwa ta ce, "Kafa mai na ci ban baki ba." Ta kwasa a guje yayin da saurayin Habiba ya rufa musu baya. Tsabar gudu sabar kunya Habiba sai da ta duke inda take. Sauran samarin da ta yi wa wulaƙanci kuwa har da faɗuwa ƙasa suna mirginawa saboda dariya. Majalisar masu tima dariya suke suna kwarewa. Ƙarshe Habiba ɗan gyalen da ke kafaɗarta ta yafa a ƙafafunta. Da rarrafe haka ta shige gida. Su Zara sun yi gudun da ya kai nisan ina, sannan suka yarda zanin saurayin ya tsinto shi bayan ya duka yana ta hakin wahala da faɗin shegun yara, sai gudu kamar zomaye. Daga nan kowa ya ware gida kan shi tsaye, banda Zara da ke ta faman raɓe-raɓe ta maƙe a lungun. Abba ya dawo daga neman ta har ya gaji, ya nufo gida, ya ci karo da mutum da torchlight ya haska mata fuska. Ta ɗago fuskarta da alamar tsorata, don sarai ta san Abba baya wasa. Da ƙarfi ya kira sunanta, "Zara, me kike yi a nan? Daga ina kike?" Kanta tsaye ta ce, "Wasa na je yi." Abba ya gyaɗa kai, "Da kyau kawai," ya faɗa yayi cikin gida abin shi yayin da Zara ta rufa mishi baya. Umma tana tsakar gida hankali a tashe Abba ya shigo, Zara na bin bayan shi. Umma tana ganin sun dawo ta wuce ɗaki abinta, a ranta a jagule yake. Bai tanka wa Zara ba ya kutsa ɗakin da Umma take, ta haɗa kai da gwiwa, idanunta daf da hawaye. Abba ya dafa kafaɗarta da kiran sunanta. "Amina, ki yi haƙuri, ki fidda damuwar Zara a cikin ranki. Ki sani kowace rayuwa akwai jarabta, mu tamu jarabtar kenan, don haka ki ma daina zancen waiki ta dukanta. Ki tattara ta, ki ci gaba da ki mika wa Allah lamarinta, ki ci gaba da mata addu'a. Amma ni na san lamarin Zara ya daina bani mamaki, ya koma bani tsoro." Umma ta sauke numfashi. To yaya zan iya cire damuwa abban Zara? Damuwa ai ita ke yin kanta. A ce babu rana da ta Ubangiji da za ta fito ta koma ga Allah, ba a zo an ce da ni Zara ta aikata wani abu ba, sai ka ce ta fi sauran 'ya'ya ne. Abba ya ce, "Kul."
Kada ki yadda ki wa yarinyar nan baki. Mu dai ci gaba da addu'a. Jiya ma liman ya zo har gida yana mun kashedi wai ta jefa shi a kwata da zai je sallar isha'i. Umma ta zaro idanu tana faɗin, liman ɗin ta jefar a kwata? Abba ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa, wai suna wasa an rufe mata idanu ta yo an rufe mata idanunta, to ya zo ketarawa kwata ta zata yarinyan ce, shine fa ta cakume shi, shi kuwa sai yana addu'ar zuwa masallaci, ba zai iya magana ba. Nan kuwa ta sarƙe shi ta jefa shi cikin kwata. Umma duk da ɓacin ran da take ciki sai da ta ɗandara da ta tuna yanda liman yake saka malum malum ɗinsa idan za shi masallaci. Ta girgiza kai, Allah ya shirya.